Kwanan nan na je umara, ake bani labarin wata sallah da 'yan wasu ƙasa suke, ba zan faɗa ba. Wai sallar raka'a 100 ce, kuma ake karanta kaza, kuma ita a Maka ake yi. Amma wallahi sallar kwata-kwata ba ta, kaga raka'a 100 ce, amma zai wahala ta kai minti 15. Haka ake yin ta. Wata neman arziki ce, ita buɗi ce, laƙani ce aka ba su, sai sun zo nan suke yi. To sun ɓata maka lokaci a banza a wofi. Irin sallar nisfu sha'aban, in watan sha'aban ya raba, a ce wai a wannan daren musibu suke sauka, da haka za a yi sallah raka'a 100, kul huwallahu 1000, ma anzalallahu biha min sultan. Bid'a ce, wa kullu bid'atin dalala, wa kullu dalalatin fin nar. Kada a ruɗe ka da cewa sallah ce, wa ya sa? Wa ya ce? Dan adam yana shar'anta wa dan adam ibada ne? Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. To amma an biye musu ana yin abin da suka ce, kuma su suna ganin wannan addini ne, alhalin sun naɗa kansu ne rawani daidai da na Allah. Suna ba da umarnin da ba wanda ya isa ya ba da irin wannan umarnin sai wa? Sai Allah. In kai magana sai su ce ba ka son waliyai, ba ka son kaza, ba ka son kaza, ba ka son annabi, saboda kasuwarsu za ta mutu. Ɗaya daga cikin sahabbai wanda da kafin ya musulunta Kirista ne, Adi ibn Hatim, lokacin da aya ta sauka cikin suratul Tauba, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Ubangiji yana zargin Yahudi da Nasara sun maida malaman su alloli. To shi a lokacin Kirista ne, ba Nasare ne, sai ya zo yi challenging annabi, ya ce aya ta ce mun maida malaman mu alloli, mu ba mu maida su alloli ba, ba ma yi musu sujjada. Saboda shi abin da ya ɗauka, kamar yadda yau ake nuna wa mutane, ai in dai ba shehin ka a gaba ka sa kai masa sujjada ba, to baka ɗauke shi Allah ba. Amma ya shar'anta maka addinin da Allah bai zo da shi ba ka bi shi, wannan ba laifi ba ne. Ai sallah ce, me laifinta? Laifinta shine Allah bai sa ba, in wacce bai sa ba ce. Ita kuma ba a yi sai dan wa? Allah. Fasalli li rabbika wanhar. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Ala lahu al-khalqu wal amru. Shi ya halitta, shi kadai zai bata umarni ta bi. In dai na addini ne, to ba wanda yake da wannan izinin sai Allah. To da haka Adi ibn Hatim ya ce da annabi, mu ba ma bauta musu. Sai annabi ya ce ai ba abin da ake nufi shine sujjada ba, amma ba sa halatta muku haram ku bi su, ba sa haramta muku halal ku bi su. Yace ana wannan kam. Allah bai ce ayi ba su ce ayi kuma ku yi, Allah bai ce a bari ba su ce ku bari kuma ku bi. Yace wannan kam ana yi. Sai manzo Allah ya ce fatilkumul ibada. La wannan ita ce ibada. Yana yi bari na bari, ai shine ibada. To da ka mu kiyaye dukkanin abubuwa na bid'a a ƙarƙashin wannan, dan zaka wayi gari ba Allah ka bautawa ba, ka je lahira ka bautawa wani, Allah ya ce ka tafi can ka je ka nemi ladanka a wajensa in zai iya baka lada. Ana agana shuraka'i an shirki, man amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. A ranar lahira Allah zai ce ina waɗanda suke yin abu ba dan ni ba, to ku tafi wajen waɗanda kuka yi dan su, ku je ku samu ladanku a wajensu. Shin ku gani za ku samu ladan?